A lokacin da na hau seat na gafna, mun yi magana da Ali Kwara, don kullum muna maganan involvement na yaran Fulani cikin wannan hidima. Ta ya aka bari haka har muka dawo haka? Ya ce, to gwamma ka ɗauko mun yaran nan ka kawo mun su a nan council chambers na gwamnati, nuna masu commissioners da sauransu duk duniya ga abin da yake faruwa. Kuma na ce duk a kira mun arɗo arɗo na 20 local government duk su zo su. To na tabbatar muku 90% yaran Fulani ne. Kowa zan tambaye shi, ka taɓa tare hanya? Ya ce mun eh. Mutane nawa ka kashe? Sai faɗa. Na ce to ɗaya ko group group ko kuma ɗaya ɗaya, wani operation ne ka taɓa yi wanda ya taɓa baka tausayi? Don maganar tausayi kan ka san ba ka samu wajen su ba. Ya ce akwai wani lokaci a hanyar Lokoja kuka buɗe ma wata bus wuta, amin, suka buɗe mata wuta. Ya ce bus ɗin ta tsaya, sai jini kawai kamar rafi daga cikin mota. Me yasa ka yi haka? Me yasa kuke yin haka? To nan fa maganan gwamnati ya taso, maganan zalunci. Bafulatani ne, abun nan kuma ya taso da asali daga tun lokacin Lord Lugard. Bature da ya ci arewa da yaƙi, ya ci kudu da yaƙi. 1914 ya haɗa arewa da kudu. 1907 ya ƙare cinye arewa, kuma ya cinye kudu. Kudu kan dama sun riga sun cinye. Amma 1907 aka kama Sokoto, aka kama Borno. Sauran duka Emirates ɗin duk an riga sun yi mubaya'a wa Turawa. To Sultan Attahiru dai suka yaƙin da ya yi yaƙi ya gudo daga Sokoto, suna bin sa a nan Bima a Gombe. A nan aka kashe shi. Turawa ma akwai da yawa wanda suka mutu a wajen. Har yanzu kabarurrukan suna nan. To me zai faru da aka kafa mulki, aka sa headquarters ɗin daga fari Zungeru, daga nan aka zo zuwa Kaduna, Lokoja, Zungeru zuwa Kaduna. To shine Bature dai ya zauna ya yi tunani, na kafa gwamnati, to ta ina zan samo kuɗi? Ai dole ne sai ka biya haraji ko? Don dama in kana da power, dole ne talakawa su biya ka don su kwana lafiya. To dama asali ta yanda ta abin nan, maganan haraji, taxation kenan, ya taso. Don me? Gwamnati tana da hakkin tsare rayukan mutane, ta hakkin magani da sauransu. Amma dai babban hakki guda ɗayan rantsuwa za ka yi a gwamna shine zan tsare rayukan mutane, amma Allah ne mai tsarewa. Duk sauran za ka ce promise, I promise, alkawari, alkawari. Don menene? In ba kuɗi a baitulmali, ba yanda iya za ka gina asibiti. In ba kuɗi, ba yanda za ka gina makarantu. Amma na don me baka rantse akan cewa za ka yi su ba? Rantsuwanka guda ɗaya ne. Don ko in an kashe rayi ɗaya, kana gafna ko kana president, to ka tabbata da cewa ran da Allah ya ɗauki ranka, ana saka ka a cikin kabari, sai Allah ya tambaye ka. Na baka kiwon al'umma na. Me yasa aka ɗauki wannan rayukan ba kan ka'ida ba? Ga masana Qur'ani, na manta wani sura ne, amma a cikin ɗaya daga suran shine ya yi maganan muhimmancin rayin mutum. Don ana maganan hukunci ne in ka ɗauki ran mutum. Rayi ɗaya in ka ɗauke shi kamar ka ɗauki rayukan duk musulmi da suke duniya, wanda suke kusan biliyan 2. Shi ne muhimmancin kenan da Allah ya faɗa, ba maganan kisa. Banda hukuma babu wani wanda yake da dama ya ɗauki rai. Babu shi. Kashe-kashe dai yau ya zama mana jiki.
Amma ina ƙoƙarin dai tunatar mana yanda abin ya soma. Ina muku Lord Lugard zai kafa haraji. Babu waɗansu kabilu masu arziki da za a yi taxing ɗinsu. The first tax ɗin da aka fara shine jangali. Shine fa crude oil ɗin Najeriya daga lokacin da aka samu independence, ai wai independence, lokacin da Bature ya soma hidiman nan. To amma ana akwai problem fa. Bayan an tara, don ni ba wai ina ba ku labari ba ne, na karanta ne, gazette ɗin suna nan a office na SGF, Secretary Government of the Federation. In ka je Arewa House, za ka ga archives ɗin na history na abin nan, tarihin Northern Nigeria. Amma suna nan a office na SGF. Da na yi copies ɗin na ma dama mutane. Correspondence daga Lord Lugard zuwa King of England. Eh to, wannan shekara dai ga harajinmu da muka tara daga wajen jangali. Ina son ka turo min balance ɗin kaza don yi balancing budget ɗina. To shine aka fara har lokacin da aka sa maganan auduga, maganan gyaɗa da sauransu dai. Lokacin Royal Niger Company sun shigo kenan. An shigo through River Niger da sauransu, sun zo suna trading. To kowane Bafulatani ya san cewa kakanninmu mutuncin da suke da shi kenan wajen Bature. Amma shi ma Baturen ya fara man da zalunci ne. Ga wanda ya yi basic accounting, kun san tax, ana taxing profit ne, ba capital ba. To shi ɗin nagge kan ai capital ne. To amma shi tax ɗin da yake akan number of shanu da kake da shi. Kaga zalunci ya shiga. Secondly, aka sa sarakuna su ne masu, don nan Northern Nigeria an yi indirect rule ne. Su sarakuna kaman su ne kaman executive na Turawa, wanda agents na Turawa wanda suke yin gudanar da harkokin gwamnati. To, sarakuna wannan kuma zai tura ma hakimai a je a karɓi jangali. To fa in an yi jangalin na gaskiya, su kuma za a sara musu nasu. To kun ga zalunci ya shigo. To daga nan fa abun har ya ci gaba haka, har zuwa lokacin independence. To kai Bafulatani, yawancin iyayenmu dai makiyaya dama suna ƙyaman boko. Don menene? Ana ganin in ka shiga boko za ka kauce ka je ka kafirce. Alhali ba haka ba ne. To ba su ‘ya'yansu, sai dai ‘ya'yan su Fulaninmu da suke cikin gari. To in ka duba Fulani namu na cikin gari, yawancinmu za ka samu na zo na zo ne. Yawancinsu ba su da asalin Fulfulde. Amma dai Fulani ne. Yanzu kaman ga Basulluɓe a can. Wanda da suke sauka daga Zamfara ba sa jin Fulatanci ko a, amma can an san Fulani ne. So, sabili da haka abun nan ya ci gaba, ya ci gaba har aka zo aka yi independence. Da aka yi independence bata canza zani ba. Aka ci gaba da haka. To har ya zo ga lokacin da za a je a kulla ma ‘ya'yan Bafulatani sharri akan cewa ya yi sata, ko kuma shi wani ya kulla mishi akan cewa ya yi sata. A je a kama shi da police da alƙali. Cikinsu in kana da shanu 20 ne, a yi ta saidawa, abun ya ragu ya zama guda ɗaya. Dama shi ne wannan da ke ciyar da iyalinka kenan. Ko shanu 100 gare ka, za su ƙare. To daga nan fa ‘ya'yan namu nan, to kana da yara 17 ko 20, kuma kana da shanu 200, ka zo dare ɗaya an yi rustling ɗinsu. Ko kuma an kama ‘ya'yanka za a yanka su, suna gidan wakafi. Za ka dinga saidawa sai an gama. To in babu, yaran nan ba su da sana'a, ba su da boko, ba su da wani, ba su da capital ɗin ma shiga a ce za su yi abin nan, saye da sayarwa, ba su san wannan layin ba. To tun da an zalunce su, me za su yi? Sai su ɗauki bindiga su je su tare hanya. To yanda abin ya soma kenan, yana tafiya, yana tafiya, gwamnati sun san da wannan problem ne, to ba yanda za a ce gwamnati ba su sani ba.
Ba yanda ana zalunci gwamnati ba su san cewa ana zalunci. To maimakon a yi maganinsa, sai aka yi shiru. To abin da ya sa kenan. Ya.